Menene? Lafiya?
Kana neman a mai da ni sha-sha-sha? Wallahi.
Ya haƙuri.
Kina nema ki mai da ni wani shaka tafi?
Me ya faru?
Ah! So nawa zan gaya miki maganar dolar da nafi? So nawa nake zancen nan?
Me kika yi? Ke ba kya ji wallahi.
Yarinya tana nema ta mai da ni wani shagirgirgirbo, ban san abin da nake yi ba. Na ce ba na so, ba na so, kada in ƙara gani, kada in ƙara gani. Amma ta ki. Ta tara wani saurayi na gani nan ƙofar gida suna zance, ya wani tokar hannunsa haka ne ma ke rusa min gini.
Kai ni na ɗauka ma ko wani ta'annatin ta yi a waje.
Wannan ba taɓar gaza ba ce, ban so nan.
A'a to wanda wannan ai mai sauƙi ne ya ne.
To amma ina ce ba na so.
Gaskiya. To ke wai ke me yasa wai ke kunnen kashi ne da ke? Ba kya jin magana in yi a ringa miki magana? Yo ni kya ringa abin nan dina? A in dai har ba za ki ji magana ba kin dinga ganin ki.
Wallahi, wallahi ki kiyaye ni.
Wallahi tallahi. Ya haƙuri don Allah.
Ai mun ana magana tana gurri gurri da kai.
Me yasa ba kya ji ne? To me ya haɗa ki da su?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dawa dawa suke nema na.
Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai.
Ku samarin afa kallahu ba gaba da gaba ba. Ku samarin afa kallahu ba mutuwa a zo ma a bari. Dawa dai, dawa dai.
Sa'a dai, sa'a dai.
Ni yake daurin kura gaba dubu baya dubu.
Dawa dai, dawa dai.
Dawa.
Sa'a dai, sa'a dai. Ai haƙuri mana mai gida, ai haƙuri. Hankali, hankali mai gida.
Allah wallahi. Ba kyau.
Ya na ga ka taho salin alin ba komai ko ɗan kazan nan ka taho mana da shi mai gida.
Wato dawar da muka shiga yau. Bayan mun shiga ta Borno, daga Borno muka yi Sambisa, mun kuma 100.
A jeji.
Eh! Muka dawo ta Gwoza. Sojoji ne da 'yan sanda burjik suka ce me kuke kuma ana suka ce hira muke to ku gafara. Aiki za mu yi. Kin san shi ƙaura baya haɗuwa da soja. Na ce ku gafara, na ce me kaku ne suka ce a mun zo a ta saye ne. Na ce ku gafara. Aiki ne kamu. Ah!
Mai gida kenan. To shi dai to a bar wannan zancen dai.
Wata giwa ta taso tunka girman ta yayi girman shiga ɗakin nan.
Giwa ka ce.
Na riƙe kiya na sa kafa na haure ta ta tafi tangal tangal. Na bi
To mai gida. Kai haƙuri.
na samo itace na babbake ta tas muka cinye ta.
To shi dai to a bar wannan zancen dai. Yanzu dai abin da na fi damuwa da shi. Wai ya zancen Lami. Maganan auren ya ake ciki ne har yanzu shiru?
A ke na gaya miki zancen Lami kuwa ko ba gaskiya ba. Ni ita Lami ba na zancen Lami ba na son in wata shigigi. Ki gane uwar gida.
Eh.
Lami fa ƴata ce na sani. Amma tun da na saki uwarta tana baya, ta tafi ta je ta yi aurenta a wani waje, ƴarta tana nan a hannunta, ita ta tarbiyyantar da ita, ita kai mata komai. To abin da nake gudu, kar in je yanzu in ce su bani yarinyar nan, kin san mu.
Mai gida ni dai so nake a ƙara ƙulla zumunci. Zumuncin nan dai ta yi ƙarfi. Me zai hana ɗauko ƴan nan a haɗa ta da ɗan uwana?
Na yarda da zancenki wallahi, ni ma irin su haka.
Eh. Eh.
Amma abin da nake gudu, kar su ce ban tashi neman ta ba sai ta samu aure, ta nemi aure.
Ni dai gani an gani na dai na san dai ka isa da ƴan nan.
Ah!
Hatta ɗan nan ma ka isa da shi.
Wato duk da na san cewa ƙaura ne, idan mutum ya kai miliyan, in na shiga cikinsu da barandamin nan ƙwaya ɗaya tak, sai ga bayansu. Na san ƴan uwanta ba abin da za su yi. To amma dai bari tukuna in zauna in nutsu in san ta yaya zan gudu. Ko kuwa?
Ai shi ne, ni ma abin da na gani kenan.
Ba eh, ba komai, ba komai.
Ko ta yaya dai, ko ta yaya za ka ƙulla musu ka karɓo ɗan nan.
Aha ba karki ki kwantar da hankalinki. Zan zauna in na san ga ta ina zan biyo musu mu je mu karɓo yaron nan, yarinyar nan, a zo a haɗa su da yaron nan.
Ni ai na fi farin ciki ai haka wallahi tallahi. Ko kuwa?
Haka ne mana.
Allah na tuba ka zo a hada su da dan uwan naki ai yafi.
Sosai ma kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Kaga zumunci sai daɗa ƙarfi.
A to.
Ka gani?
Tab da gurin da an sha biki.
Sosai ma kuwa.
Wayyo Allah.
Ah.
Tsakiyar dajin Sambisa za a shiga. Sai mun kwan 46. A tajin Sambisa ana biki, sannan mu dawo mu biyo ta Goza. Mu ga yan uwa da abokan arziki.
Allah mai gida.
Allah a tsakiyar dajin Sambisa za mu. La ilaha illallah.
Dawa dai, dawa dai. Ai a hankali mai gida, a shigo ɗaki.
Dawa dai, dawa dai, dawa dai, dawa dai.
A shigo mai gida, a shigo, a shigo.
Gani ni kai wallahi ba gaba da gaba ba ko ta baya sai in bola.
Lami,
Na'am, ina wuni?
lafiya kalau ya gida.
Lafiya lau.
Unguwa kika je ne?
Eh, cefane na je.
Allah sarki.
Siraja, dama so nake in ƙara baka haƙuri akan abin da baba yake maka. Ni kaina bana jin daɗin abin da yake maka a duk lokacin da ya zo same mu muna zance.
Ni kaina abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Dan abin yana matuƙar damuna. Kuma ni ban san inda matsalar take ba. Kuma ban san yadda aka yi hakan take faruwa ba.
Haka ne, amma haƙuri za ka ƙara yi. Don a jiya ma na ji babanmu ta ce za su zauna su yi magana. To amma ban sani ba sun zauna ko ba su zauna ba.
Na ji daɗi da abin ba ni kaɗai yake damu ba. Ke ma yana damun ki. Kuma ina jin daɗin hakan.
Gaskiya ne. To idan ban da abin ka ai ni ma dole abin ya dame ni. Saboda na san duk tsiya ba zai jiƙa ni ya sha ba. Duk da aka gyara gyaɗa sai zai zama tunkuza. Tunkuza ko sai dai ya zama ƙuli-ƙuli. Ni kuma na san ƙuli-ƙuli sai dai a kai wa masu nama ko gurasa. Na san duk tsiya ba za a kai wa masu daƙuwa ko kwaki ba. To amma ban ki ba dai idan ya lalace za a iya kai gidan kaji.
Ba matsala. Gida za ki je yanzu?
Gida za.
Shikenan. Mu je in taka miki. Ko dai da na san ko ban ƙarasa ƙofar gidan ba, sai in baki ki shiga dan watakila ma in na je kore ni.
To mu je.
Tsakaninka da Allah wannan kunun ba babu na gero ne zalla ko na wake. Tsakaninka da Allah. Ina zuwa. Ka ce na me? Tsakaninka da wa?
Salamu alaikum. Kar ka shanye musu kunu. Ka sa kunu a gaba sai zuƙa kake. Ba fa biyo wuta ba ne.
Ina ruwanka da shan kununa in ma na shayi a ciki na zan zuba.
A ayo kuma mene abun Nema na kake?
Dama neman ka nake. Eh.
To sai aka yaya.
Daga ibar zance ni na ebo zancen nan, na zo na rakito zancen nan na rakita ma, kuma na ce bakinka don Allah kai gum da bakinka, ka sa bakinka nan zami, kada wani ya ji zancen nan, kada ka buɗe zancen nan wani iji, ka zo dama shi da zance da ruwa shi yake wa kansa hanya, ka zo ka ɗibi zance ka yaɗa, yanzu zance ya bugari.
Sai aka ce ma ni daga baki na aka ji? Aka ce ma ƙarya kai mana.
Ƙarya za a yi ma? To yanzu mai gari ya ce lallai ilalla sai ya tara mu, saboda haka ni in ya kira ni zan ce ban san zance ba.
Wallahi in baka je ba ba za ni ba. Dan ni ma na san zancen.
Ungurmin munafiki.
Munafunci a gindin me yake ai?
Tsoron ka nake ji?
To ni tsoron ka nake ji? Tsoron ka nake.
Kana ganin ni me ka isa kai min?
Kai me za ka yi mun?
Dan adam me isa yi min?
To ni dan adam ne me zai mun?
Haka za ku ganni ku ƙyale ni.
Dole ne ma.
Na riga na ci dubu sai ce to wallahi.
Sai ka tai.
Haka za a ganna a ƙyale ni. Yawwa.
Haka kawai dan raina hankali.
Dan Allah in tambaye ka.
Me za ka tambaye ni? Ina jin ka.
Abokina, dan Allah tsaya ka je.
Menene me?
Ka tsaya mana.
Ina a zaune nake.
Ba na son ya zamanta koyaushe ana jin kanmu da kai. Ba daɗi.
Ka ɓata min rai, ka ɓata min rai.
Kai haƙuri. Kana ji na?
Ina jin ka.
Dama wani abu ne yake na niƙata. Ya dame ni.
Na me?
Kuma ina ta son in furta shi ba ni da abokin furtawa sai kai.
To,
Ka san ni ina son in ji tsegumi. In ban ji tsegumi ba, in ba a yi tsegumi da ni ba, ba na iya samun kwanciyar hankali da nutsuwa.
eh, haka ne, haka ne.
Kana ji na? Wai dan Allah mai isa Malam Bello kullum yarsa ba ta fita zance baya barinta kuma baya sa ta je ko ina ko bikin ƙawaye baya barinta ta fita. Me isa?
Akwai kulumboto a ciki. Ai Malam Bello mutane kallon su kuɗin suke.
Allah.
Allah da kulumboto kuma wallahi amma muna nan a raye.
A'a, sai dai ka ce a jikinsa kaga in kai haka sai kai batsa.
Za mu ji zuwan da dawowar. Oh, eh.
Ba wahala yanzu ko mutane kun yi batsa ba kwa gudun ku batsa.
Eh, akwai shegantaka a tare da shi.
Yawwa haka nake so ka faɗa.
Akwai shegantaka a tare da shi.
Yawwa yawwa yawwa.
Amma muna raye in Allah ya da Allah ya raya mu za mu ji zuwan da dawowar.
Ƙwarai.
In Allah ya da.
Ka san me ya faru?
Amma ba mutumin kirki ba.
Ka san me ya faru? In dai garin Allah ya waye na ga mutane ana lafiya lafiya kalau ana malai ina gajiya mun kwana lafiya ina gajiya lafiya lau madal in ji ana cewa wai lafiya kalau ɗin nan sai na ji na fi son in ji an ce wani abu ya faɗa wani.
Mu ba farin ciki a gurin mu ai.
Can gidan an yi sakin aure.
Mu kuma mun zauna lafiya, yawwa, mu zauna lafiya mu.
Wancan ya daki wancan, an tafi police station.
Eh, ko kaji an ce an karya kwana an yi tab.
Duk an balle.
Allah ya kiyaye.
Amin ba, amma mu ba kan mu ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai! Mutuwa.
Eh, malam.
Wannan ya baiwa Allah. Si bala matan mati.
Eh.
Allah ya amshi abinsa.
Inna lillahi.
Baki ji koke-koke nan ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai nan muka wuce da makara ana ta kuka, ni kaina abin. Ina da gidanta.
Ai, rai makon duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yo, wayo. Allah sarki si bala. Amma kuwa ba
Ashe cutar ba ta tashi ba ce.
ai ko kai, a wannan yarinya ta yi jama'a.
Ai dole tana da kirki ai, ba ruwanta.
Yo si bala, si bala shikenan. Maza ki je ki musu ta'aziyya yanzu duk Allah.
Na aiki Lami ne ta je ce ta ne. Idan yanzu idan ta dawo aka ɗan ɗora girkin kaga shi ke na sai.
Ki tafiyar ki, ita idan ta dawo sai ta ɗora girkin.
Haka ne to.
Eh.
To shi kenan.
Kai.
Ai na diriri ce ne malam wallahi bai wa Allah nan tana da kirki.
Yo. Ai jana'iza ta tayi mutane, tayi mutane.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un ko me zan tafi musu da shi ko kuma dai a kai daga ba malam sai na dawo.
Ta samu duk abin an jima an jima aka yi masa abinci.
To sai na dawo.
Eh, ta samu mutane sosai.
To Allah.
Eh. Yawwa, aje Allah jikanta.
Inda wani rashin ganin alheri yake, wallahi ina gurin.
Haka ne, gaskiya.
Wallahi ina gurin sai inda na ga ƙarfi na ya ƙare akan abu.
Gaskiya.
Maya ne nake ji a gidan nan.
To ni ma dai haka na ji.
Kin ga leƙa ki jiyo mana me yake faruwa.
Gaskiya ya kamata.
Shiga. Allah na tuba. Ai mu kullum mun fi so ai ta hutsunawa. Yo in garin ma zai abu, Allah na tuba, mu samu labarin da za mu je mu ta faɗakarwa. Ai mu shi muke nema. Shi muke buƙata.
Ah, mai gida?
Yaya yaya. Me labari? Menene labari ga mana? A.
Ai mata da miji ne suke faɗa.
Eh.
Saki uku yayi mata.
Rigis.
Rigis! Ina shiga saki uku.
Na gode Allah. Ai ta hawa ana baje wannan. Ko zaman lafiya a gari, Allah na tuba, wani abu daɗi ne.
Ina ba, ina ya ga daɗi.
Ai idan suka yi in ta maka kai mata ka kora ta tafi.
Gaskiya. Gaskiya haka ne.
A shi ne abin da ya fi. Mu je.
To, gaskiya mu ƙarasa da ɗumi-ɗumi.
Kin ga labari ya zo. Mu je mu je.
Salamu alaikum. Umma. Umma. Umma.
Umma an dawo?
Eh, ina umman take na dawo.
Ta je abin ɗauki tabarman ɗauki. Aiki nake jira.
Ina ta je?
Ta je ta'aziyya ne na kamar mutuwa. Kamar ita. Zauna. Zauna ki ji wato si ɓala ce. Allah ya mata rasuwa.
Babu sibala?
Eh. To shine ita baba ta ki ta tafi can.
To ni ma dai bara je waje ce nan sai je.
A'a, zauna ina ce fa nan zo a ji shi. Ne aiki akwai tanadi da ne. Zauna. Aha. Aha. Na ce ki siyo miki. Dan ki zauna ki ci riƙe riƙe ki gani.
To ba ina na umma.
A'a dakata ke wa ke gun ja mu gani. Yawwa. Da. Yawa, yawa. Kin fa.
Yaya? Ya gajiya ya haƙuri.
Lafiya ƙalau Isiyaku.
Wai ya labarin maganan nan da muka yi ta yarinyar nan?
Magana yarinyar nan na ce fa ka kwantar da hankalinka. Ka daina damun kanka kan wannan lamarin. Aure kam kamar an yi an gama.
Yaya dole na mutsu gaskiya, dole na damu. Soyayya yarinyar nan gaba ɗaya fa na tattara ta na sa ta a maƙogwaron zuciyata. Dole ne na so na ga yarinyar nan ko don mu zauna mu fuskanci junanmu mu tattauna abin da za mu gabatar.
Isiyaku kenan. Ka gani? Yanda kake ƙani a gare ni, to yarinyar nan haka take ya a wajen mai gidana. Yanzu haka tana wajen mahaifiyarta, wato tsohuwar matar mai gidana kenan. Shi yasa na ce ka kwantar da hankalinka, ka daina damun kanka kana ɗaga hankalinka. Aure kam kamar an yi an gama.
To yaya, yanzu me zai hana ni a kwatanta min gidan da take ko ta bayan gida ne mun na ganta?
A'a, wannan lamari ya fi ƙarfinka. Ka bari shi da kanshi sai na takura mai. Sai na san yadda na yi. Ya je ya ɗauko ta.
Yau ki matse shi. A yaya, ki ce aure na ya zo.
Ai kawai saura shirye-shirye kawai da za mu yi.
Za a sha hidima. Za ta ga soyayya, za ta ga kulawa.
Gaskiya gaskiya abin da kake yi min malam ba na so. Wallahi wallahi tallahi ba na son abin da kake yi. Yaya za ka sa ni in je gidan mutane in je in ji kunya? Yi saboda Allah da Annabi. Baiwa Allah nan bata mutu ba kiri-kiri ka ce mun ta mutu?
Ikon Allah. Yanzu nan ba a yi mutuwan nan ba? Sibala ba ta mutu ba?
Malam kenan.
To kuma ta yi ne.
Fatalwar lafiya? A ina ke wata fatalwa?
Ke kin ganta da idanki? To. Amma to ya aka yi abin nan haka? Ko da ike ni gaskiyar al'amari shine ni dai ba a buɗe min ga wata na gani ido da ido ba. Na nufi can wuraren bakin kasuwa ne, na bi ta zan je kasuwa sai na ci karo da su sun ɗauko makaranta. To shi Tanko mijin su ɓalar a daidai ƙofar gidansu na ga an yanko kwana, na ga shi ke gaba da makaras. Shikenan na kama baya muka tafi aka je aka yi jana'izan nan. Kai, amma kwatan kwatan ko an yi shiri. Wayyo Allah, ina taimaka ta'aziyya kana ansawa? Ashe ba matarsa bace? Za ki je da za mu yi shi.
Yanzu ina Lamun in sa ta na ce za ta yi abin nan ka ce in bari, yanzu ina take? Wallahi kana da mugun sakaci wallahi akan yara, wallahi tallahi malam. Ba ka tsaurarawa kuma ba a yi ma yaro haka. Ina take?
Ai tana da za ta bari ina jin bacci take ta gama.
Bacci?
To. To kusan haka ɗin ne ko? Ina nima ɗin kamar kwagiri na. Ina na bar kwagirin ne. To.
Malam. Kwagiri kuma?
Eh.
Ko ni na ɗauka.
To, shi ne dai ba zan iya gari takalmi na. Shi nan na aje su. Ina ita ƴar wannan ta sanyin da nake sawa sama wannan taguwa.
Ban san inda ka sa na kai ta na ajiye ba.
A'a. A'a. To. To ni ma kin san baccin ne kwashe ni ko nan.
Malam, ɗakin na ta za ka shiga?
To shine ni ma ai wato ko baccin ne kwashe ni.
Salamu alaikum. Wai Sirajo, menene haka ne? Ni kwana biyu kullum sai in zo in ganka kana ta wani ɓata rai, kana ta tunane tunane. Lafiya?
Aliyu, ina cikin matsala. Wai a ce mutumin nan ma Bello, kullum idan na je wajen Lami hira, sai dai ya fito daga cikin gida ita ya kore ta, ni kuma ya mun kashedi kan na ƙara zuwa ƙofar gidansa ya mun kore kare ya kore ni.
Wai ƴarsa ka ce, wane ne ya gaya ma cewa ƴarsa ce? Ai wannan yarinyar ƴar matarsa ce, matarsa ce ta taho da ita gidan. Ai ba ƴarsa ba ce, agolarsa ce.
Wai kana nufin ka ce Man Bello damun ba shi ne ya haifi Lami ba?
Ƙwarai kuwa, ba ƴarsa ba ce.
Agola ce?
Ƙwarai kuwa.
Da matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Amin wa alaikum salamu, wane ne? A'a. Malam Shamaki, duk wanda ya ganka ya ga labari, kuma labarin mummuna. Ina so in ji labari mara daɗi. Ina so in ji wani abu ya samu wani wanda yake za a yi majaje. Ya akai ban isha.
Wanda nake so da kai. Zuwa ne in maka iyaka da mai ɗaki na. Domin mai ɗaki na ta ce min kana mata sigina. Wallahi ka kiyaye ni.
Ka ce ni ne wa matarka sigina?
Oh. Ƙwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yau ga mai sharri za a yi mai sharri. Yau ga kuɗin sharri za a tafka masa sharri, za a yi min kale. Za a kala min sharri jama'a. Za a yi min liƙi na ƙaryar tsiya. Duk wanda ya ganni sharri, daga ina nake sharri, ina za ni sharri. To yau gashi za a yi min sharri, za a yi min kale, an kala min.
Hello? Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi.
Malam Isiya,
Menene?
mummunan labari ne.
Mai ruwanka? Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Menene? Ban na sha.
Biya ni.
Mummunan labari ne?
A ayo kuma dai.
Mugun ji mugun gani ne?
Tunda nace ka biya ni, ka biya ni mana.
To, ga 100.
Wallahi wani yaro ne aka ce babansa ya kasa kai shi asibiti, yana nan ba shi lafiya.
Aikin banza, dalla ban 100 ta, ban naira 100 ɗita. Wannan labari ne wanda nake so in ji, ni da nake so in ji labari a ce abubuwa an kwantsama ta.
Kai isa.
Ba ni kuɗi na da Allah.
To wannan ɗarin ko ta shiga, ta shiga ke.
To idan ba sai ka bani kuɗi na ba, ni kuma na fi ka rahin mutunci, barin gaya ma shamaki.
Kar me haka da kai, dama da bi na zo gurin nan.
Ka ban kuɗi na, ni kuma in baka ban kuɗi na ba yanzu zan maka sharrin da yafi naka, ka san ni ne kuɗi ban sharri.
To a to sai kai ba sharrin ba da mu ka dogara ba.
Ban 100 ta. To ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na eh.
Ai da mu ka dogara sharrin. Ba zan bayar ba. A wannan ɗarin ta shiga, ana gama ta shiga.
Ba za ka bayar ba ko?
Ai ta shiga.
Ba za ka bayar ba ko? Ka je ka riƙe. Na ce ka je ka riƙe shamaki.
Ayo kuma.
Zan nuna ma kowaye ni a cikin garin nan, kuma dama ka san ni. Zan kai shamaki. Wannan ɗarin fa ba za ta idan kai har da wani ine wa matarka sigina, matarka ita da wani idan ta san ine mata sigina dan iyayenta. Kuma siginar ƙarya ce sigina. Eh, siginar ƙarya ce? Na yi siginar ma.
Kika ce min baya nan?
Baya nan muna kwantar da hankalinka. Dan na san ma ba zai dawo da wuri ba, dan na ji suna magana da Umma ya ce muke ba zai dawo da wuri.
To a hankali na ba zai kwanta ba, kin san na saba duk lokacin da na zo ya kore ni.
Tsoro kake ce?
Ha dole in ji tsoro, to ai na san duk lokacin da na zo ya zo ma kora ta zai yi. Ba zai bari na ganki ba.
A'a, Umma, san da zuwa.
Yawwa.
Umma ta ce ta.
San da zuwa.
Yawwa.
Eh, ina wuni?
Lafiya lau.
Lallai gida.
Lafiya.
Umma, Siraja ne.
Au, shine Sirajan?
Shi ne Umma.
Allah sarki.
Eh, an da lafiya?
Ai ina ta jinka lafiya lau.
Madalla sai.
Amma ku na ji daɗin ganinka, dama ina son ganinka.
To,
Abin da nake son ka da shi, ka yi ƙoƙari ka turo magabatanka domin a tattauna abin da ya dace.
to,
Lami insha Allahu za ta zama taka.
To Hajiya, na gode sosai. Allah da zan je in gaya musu, to duk kuma yanda muka yi sai na sanar da ita sai ta gaya miki.
Ba komai, ka gaida mutanen gidan naku.
Eh, saboda Allah. Kai sama aikin kawai. Kina ina ne? Kina ina? Kai ina ta shiga? Zo ka kira min ita. Ka fita? Zan ma rashin mutunci. Ka fice? Kina ina ne?
Mai gida lafiya? Tun daga waje kake ta faman ihu kake ta kwala min kira, me ya faru?
Dole na ihu. Dole na ihu. Kuma dole na zuba. Kuma dole an taɓa ni in yi magana. Kin san in na fara zuba sai ka ce ɗan takarar da ya faɗi. Sai ka ce wanda ya ƙone aka. Wai Isiya, wai ni zai duba Isiya, me wata mace tafi ki? Ko akwai mace da za ta nuna miki kafulle? Ko za a nuna miki kyau? Ko za a nuna miki mai? Duk ba abin da aka isa a nuna miki. To wai ni yake duba, wai ina wa matarsa sigina. To bari in gaya miki, in dai zamana kike, ni mijinki ne kin yadda, halal malak, ba ke ba matar Isiya, ba ita ba nan gidan. In kuma kin ce sai haka, sai dai ki koma gidan Isiya, ba lallai sai na zauna da ke.
To ai dama ba wani abu ne yake kata cikin gidan nan ba. In dai ta ji labari a gari, wani mummunan labari wanda zai Allah wadai da shi, shine take zuwa take faɗa mani. Amma ba wani abu ne yake kata nan gidan ba.
Allah sarki. To in dai haka ne, Allah baki haƙuri, Allah bani haƙuri. Tai ta zuwa kullum ma ta zo, ki kirke aika yara ki ce in ta ji zance ta zo don Allah. Eh, ba komai. Dama ai raina ne a ɓace tun tuni ina ta wannan haƙilan. Wani abu ne a nan ɗina. Je ki ɗauko min buta. Allah samu ji. Eh, Allah samu ji. Eh, in mun ji mu ma mu jiyar. Yawa na zama ɗan ji da jiyarwa. Eh, ci da ceto ne ba na yi. Har da wani wai in ka tashi ka zo kai kaɗai. To in zo ni kaɗai in ma me? Har da wani wallahi ka ƙara zuwan min da abokai. To in ma me in na zo ni kaɗai? Mutane dai su ji tsoron Allah, su san za su mutu su koma ga Allah.
Na rantse da Allah, Allah yana nan a madakata. Yawwa. Idan kai alkhairi zaka gani, in kai sharri zaka gani. Yawwa. Kukan Kurciya ga mai lura jawabi ne. Kuma ni kaɗai ɗin ma, ni da mutanen ma mun daina zuwa, bare ka ce in zo ni kaɗai. Kai mun me?
Ga bokitin da ruwan, malam.
To, ai na ga hata jikina ɗin nan ma sai na wanke.
Malam. Kuma ai ɗan kwalin Lami ne, me ya kawo shi cikin kayanka?
Shi ne fa.
Me ya kawo kayan?
Ke saboda Allah har ma kina tambayar me ya kawo dan kwalin wannan Lami cikin kayana? Ba gida ɗaya muke zaune tare da ita ba? Har ma kina tambayar me ya kawo dan kwalin Lami cikin kayana? Zaman nan fa zama ne inda kika san irin zaman da ake tsakanin goro da tsutsa. Ga dai goro kina ganin sa kamar lafiya lau, kina fasawa sai kiga tsutsa a cikin sa. Ya ta ina ta shiga? Ta ina ta shiga? Mai da mata, mai riƙa mata kanta. Zan wanke. Ɗauke. Amma wayo ta yi dan in haɗa in wanke mata, ba zan wanke ba.
Wai dan Allah ne malam, sai wani bi na kake, baka san ni mata aure bace ba?
To ta za a yi san cewar ke mata aure ce da irin wannan shigar haka? Dama ku ƴan mata haka kuke, sai ku riƙa wayan cewa kuna fakewa kuna cewa wai ku matan aure ne.
Kai, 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 kai! Saude.
Na'am.
Malam.
Waye wannan?
Wai na to hanya sai wani bi na yake, sai ka ce ya aike ni.
Baka san mata aure ba ce?
Ta zan san cewar mata aure ce? Yamma ce gashi nan ta yi wannan irin shiga. Ta zan ce wannan mata aure ce?
A goshin ta kake so a rubuta? Wani irin zance kake?
To ai ni na san matan aure dai sukan yi shiga mai kyau, su sa hijabi, wasu ma sukan sa niqab, su bi layi, duk wanda ya gansu wallahi ba sai ma mutum an gaya masa ba zai san cewar wannan mata aure ce. Ba zan ma bi wannan tana in bi ta ba.
To fa gaskiya ne. Mata ta ce.
Matarka?
Mata ta ce. Wannan magana da ka faɗa ba zan ƙi gaskiya ba.
To gaskiya in har wannan matarka ce, to ya kamata ka ja mata kunne, kai mata faɗa cewar wannan ba shiga bace ta gari. Dan duk wanda ya ganta da irin wannan shigar, wallahi tallahi ma da maganar banza zai iya zuwa mata.
Na yarda da maganar.
Saboda ta sha kaya, gashi nan kaya sharara.
Na yarda.
Haka sai mutum ya samu dama ma ya zo da wata magana wadda ba shi kenan ba.
Na gode abokina, na gode, na gode.
Eh, to ba komai.
Ka yi haƙuri.
Amma ka yi haƙuri saboda ban rashin sani ne.
Na gode. A'a, babu komai. Ba komai. Eh, gaskiya ne, na yarda.
Eh, nagode, nagode.
Na gode, na gode. Na dawo kanki.
To.
Wannan magana da mutumin nan ya faɗa daidai ne, ba zan ƙi Allah ba.
Ka ga mai gida fa wannan kawai munafunci ne.
Wani irin munafunci? Shigar da ta dace da ke wannan shiga ta matan aure, ta matan aure? Ai bata dace da ke ba, ai magana ce ta gaskiya. Shiga kike da ɗan ƙaramin mayafi wanda duk wanda ya ganki hakika zai ɗauka budurwa ce.
To mai gida ai dole a riƙa irin wannan shigar saboda ai ɓadda bami.
Wallahi wannan ɓadda ba mu ba zan yi da shi ba.
Kai ma fa akwai ka da son jin labari, ni ma akwai son jin labari. Kaga ko ai dole a riƙa ɓadda bami.
Sai dai ki ritaya. Ni ma in yi ritaya. In dai sai an ci gaba da wannan ɓadda ba mu, wallahi ba zan bari wani je batar da ni ba. Haka ku yanzu bawon Allah nan garjeje da shi da a ce a kusurwata ya same ki bayan danga ya tare waye zai sani.
To shi
In dai wannan gutsurtsoman ne ɗaukar ta, ni zan iya hakura. A gyara mun yadda nake so.
To shi kenan ba komai.
Wuce mu tafi. A haka kurin garin irin wannan ɓadda gaman wani ya je batar maka da kama.
Kai, waye ne yake sallama ni?
Ah, Alhaji, ai.
Ka yi zaman ka.
To.
Barka taho mi karo tsaya, ai zan zo in same ka. Ka kwanna zo.
Barka da fitowa.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya kai, barka dai.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ka san shi da baya da allo. Ɗan uwan allo.
Eh.
Ai haka suke.
Haka yake.
Shi baya ai dangin allo ne, sai an jingine shi.
Sosai kuwa.
Yawwa, kana lafiya?
Lafiya lau. Ya yara?
Lafiya galau, lafiya lau.
An turo ni ne wajen maganar yarinyarka Lami, ita da ɗan wana Sirajo.
Sirajo, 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 ina ko nake jin Sirajo ne ne?
Sirajo ai a nan tunin ka tsalle.
Wani yaro baki nan, wani mai gargasa mai tafi ne raf keken kai.
Shifa shifa.
Kai ya kuke da shi?
Ai mahaifinsa wana ne.
Ai, na ga kama, na ga kama. Ai ga hancin nan. Ikon Allah.
To shine to aka turo ni akan maganar gemu da gemu.
Ka zo ne kai nan haɗa gemu da gemu?
Haka ne.
Ka dai zo a haɗa gemu da haɓa. Tunda ni da gemun kai ban gana ka ba.
Haka ne.
Yawwa.
To shine na zo kan maganarsa.
To, amma in baccin dai ɗan ɗan naku ne, da na gaya maka gaskiya. Amma ku bincika ku yaron nan naku baya shaye-shaye?
Eh to yaron wajenmu baya shaye-shaye, kuma hafizin Alkur'ani ne, kuma akwai shi da ilimin fiqihu ma da nahawu duka.
Amma kuma yake faɗin abin da ba a yi da shi ba. Dan ni dai ni ba mu zancen Lami wani zai a zo a kan batunta ni ba a yi haka da ni ba. Saboda haka duk abin da ɗanku ya gaya muku ƙarya ya gaya muku.
To ko kunnen nasa ne yake abin nan.
Yadda na faɗi zancen nan dai haka yake. Eh, ka je ko binciki ɗanku yana shaye-shaye.
Na lillahi. Subhanallah.
Yawwa. Amma ni ba a zancen nan da ni ba. Wato kai da kai ka ce kai ne kanan uban ne kace ko wani?
Haka ne, kani ne ga mahaifinsa. Shi mahaifinsa wana ne.
A'a.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kana faɗin haka a hanci na gane ku. A yaro ya wahal da shekarunka kaji, ya wahal da shekarunka.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
A'a, ai haƙurin akai, inda ba a haƙurin ba ma ai da kuma wani zancen ake yi.
To.
Eh.
Shikenan. Huta lafiya.
Aha.
Huta lafiya.
Yau. Ana nema a mai da ni wani shaka. Saboda sun mai da ni gajeren kuka kuka mai daɗin hawa ko?
Ni kan al'amarin ka na bani mamaki. Yanzu ka fita lafiya rimi-rimi da wasa da dariya daga cikin gidan nan, amma yanzu ka dawo da sababi da wannan hayaniya.
To ai na nuna masa cewa ni ɗin wallahi ba kan wallasa ba ne.
Wane ne?
Wani ne wai ya zo akan wai wani yaro Sirajo, wai akan maganar Lami ya zo mu haɗa gemu da gemu.
Eh,
Na ce wani gemu? Kai har kana da gemu? Shashin banza shashin wofi. Na ce kai kana da gemu?
yanzu tukuna.
Ni dai ka ban ni da nake da gemun, ka duba ni da nake da gemu.
Malam yanzu yana ina?
To tuni da na nuna masa hanyar da ya fito. Irin shagwabar da ta ɗaura wa kanta ke ne ta
Malam wace irin shagwaba?
wannan ai shagwaba ne.
Ai Sirajan ne da yake son auren ta malam.
Aja.
Eh.
To in Siraja ita sai ta daga tashi. Ita da za ta bari a zaɓa mata wanda ya dace da ita. Ki bari a nemo miki ɗan sangiri, ko ba ka ba ne ne?
Wa?
Ɗan sangiri ba irin waɗannan ba. Ɗauko mun kullum da ai bari za ki yi a nema maki.
Na ce ba. Magana fa nake yi.
Ya aka yi ne Garba?
A Garba. Ke wannan sunan ba a faɗarsa ba. Ba na mantawa ta shekara a wani daji mun shiga farauta. Ga kirinki kawai sai sannan ce Garba ai ina waiwayawa da na samu mutanen nan. Na kar mutum ya fi miliyan. Gawa ce a cikin dajin. Mutanen nan sai ƙaya tas sai na afka namun daji.
Na ba zan faɗa ba, tunda ban isa da ƴar taka ba.
To Aiki ni abin da yake a ɗan nake. Na gaya miki maganar Lami, ni akwai abin da nake hangowa, ko ba ki gane ba. Mutanen nan na shiga musu yanzu za su ce min ai ba a hannu ta girma ba, dan dai ni na haife ta zan zo in ce zan musu iya yi. Ki haƙuri in gama tunani tukuna, in san ta wace hanya zan je in karɓo yarinyar nan in kawo miki ita.
Yaron nan ya ji ya gani, shi in ba wata ba, in ba Lami ba baya son wata mace. Ya ji ya gani ya ƙwallafa ransa da zuciyarsa akan Lami. Eh, kai kuma ka kasa yin komai.
A wato kina bani mamaki. Ai naka sai naka. Ke bari in gaya miki. Kwato mace da kaina ɗin nan. Kin san ai Shehu Kano ko? Kin san Shehu Kano abokina ko? To matarsa ta farko da zai aura a gwaran aka sa ranar za a yi bikin, iyayen suka ce ba su bashi ba. Da ne wankan tsarki na shiga gwaran na kar mutum ya fi miliyan. A kafaɗa ta na sabo yarinyar tun daga gwaran har Kano a ƙar na kawo masa ta wallantana kuma a ce tawa yanzu kanan ki ya aure ta ai na huta.
To ni dai babban buri na in ga ka tafi ƙauyen nan ka je ka ɗauko Lami. Ni fa in ba auren nan ba hankali na ba zai taɓa kwanciya a gidan nan ba fa.
Wayo ni ma hankali na ba zai kwanta ba, in hankalin ki bai kwanta ba ai hankali na, in hankalin ki bai kwanta ba na ba zai kwanta ba. Zan je ɗauko Lami in sun bi ta arziki in ɗauko ta, in ba su ki ba.
Ko ba ta hanyar arziki ba, ka ɗauko ta, ai ka isa da ita.
Wayo wayo Allah,
Ko ta yaya ma ka je ka ɗauko ta.
ina bankawa cikin garin, fara banka wuta. Ne na wuri ba gaba da gaba ba, ne na aure an tawa da ni an zuwa kai.
Za ka je ko? To.
Lami, wai me kike ne ki kwaso kayan wankin nan? Sai rana ta kwalle mana ba mu komai ba tukunna, ba mu ɗora ma girki ba. A'a, ke da wa? Kin gani ko? Komai dai ba za ki hankali.
Kin ga ko na so in yi wata mantuwa.
Mantuwa kuma me ka manta?
Ina wannan yaro, wannan hatsabibin yaro na wajen Amina, Sa'idu.
Ɗan ƙaramin yaro Sa'idu.
Yawwa. To suna wasa da na wajen Kasimu. Kasimu in gaya miki da ya ɗauke Sa'idu, in gaya miki da ya ɗauki Kasimu. Ya yi sama da shi, ya yi juwa-juwa, ya yi juwa-juwa. Ba sai ko ce ba shi wuri ba, ji kike Kasimu dam kan da kai
Subhana.
shekara ya ne.
La ilaha ƙafa.
Yanzu haka yana
Subhana.
tun ki a gaya min ni ma ban da ya kamata ki je dubiya ki masa da kyau.
Gaskiya kam. Ɗauko min mayafi na ya Lami kin da mu je mu duba.
A'a, ke ba shi do Allah do Annabi. Ke da zaki tafi ke kaɗai ki maza ki je ki dawo? Ai tafiya biyu, wato an fi so a tafi biyu biyu a bi hanya a dinga tsobar ai ta surutu kan hanya. Mai da yarinya sai ka ce wata kawai babu dama nan da can duk inda zaki sai ta raka ki.
To ɗauko min mayafi. Bari to.
A'a, ki bari idan kuka tuke sai ki maza ki dawo. In akwai masu nauyi da suke jin ba za ta iya.
Eh. To.
To ni in na huta ta wawware musu.
To shikenan.
In na huta ni sai in sa hannu sai. Eh.
To ba komai malam, bari in je. To sai na dawo.
Yawwa, yawwa, ki maza ki dawo.
Ki kula fa ki abin nan to.
Eh, ki rufe jikin nan naki ki bi a hanya kuma da Allah ai tafiya irin ta matan aure buga shi akan maza ki dawo.
Bari in je malam, bari in je. Wayo.
Eh, yawwa. Ki duba idan akwai masu nauyi nauyi haka. Ina ci. Sai ki ware su, ni in sai in sa hannu sai a mun. Eh, bari dan rage nauyin rigas. Eh, bari dan tuɓe.
Abu irin wannan.
Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam. A'a, innan Lami.
Eh?
Sannu da zuwa innan Lami.
Yawwa.
To ba ga wurin zama ki zauna mana.
To ina marar lafiya ko yana ciki?
Zauna. Mara lafiya. A nan gidan?
Eh mana. Aka ce mun Alkasim ya kare.
Alkasim dai.
Eh mana.
Ah, to kin ga Alkasim.
Ah, Alkasim.
Sannu da zuwa, zo yaron kirki.
Zo in gani kai.
Eh.
Kai? Inna lillahi.
Ba abin da ya same shi, yaro na lafiyar shi kalau. Zo ka yi wasan ka zauna a Zauna a nan ba ta kujerar ki zauna mana hajiya.
Me kike tunani haka? Me ya faru?
Bari tukunna in gama wannan tunanin me yake faruwa. Yaya haka? A ce mu mutum yaro ya karye kuma ba karye waye ba, ai kin ga dole ne ko in ji ba daɗi.
To wai wa ya gaya miki?
Kai. Gidana mana.
Kai, to ko dai ba nan gidan ya gaya miki ba ne. To wai me yake faruwa haka?
Bari in je. Ba komai. Allah ya tsare.
To, ki gaida gida, amin amin.
Allah ya tsare.
Na gode.
Sai an jima.
Alkasim, shiga ɗakin nan ka ɗauko min wannan garin in zo in sa tuwo.
Ki zauna ki ci. Dage ki, wato kin san ita gyatumar taki. In aka dakata tata, ita haka za ta zo ki aure ki tafi gidan miji a matsayin tarkon alƙali. Ni ko so nake in ga kin yi cikakken yi bulbul, kin yi luwai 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 luwai. Saboda haka na dinga so miki abin daɗi kenan, sai kin ɗinke kin yi ɗaɗin. To sannan sai ki tafi gidan mijinki. Sannan in kika yi auren kina shiga ɗakin mijinki kina juyawa a hankali a hankali.
To baba, na gode, bari an shiga daga ciki sai in ci.
Ga ruwan ne ya baza. Da kyan ne. To shi ma zai yi. To je ki zauna. Tafi da shi. Ai kin ma ki ciki ɗaɗin. Ki aure haka aikin zama tarkon alƙali. Ai gara ta tafi matsayin ne ka ce wani tarkon alƙali.
Ba gajiya. Yanzu kai ka rasa yarinyar da zaka nema sai ƴan mara mutunci wanne ya zama to ubanta a garin nan, ba wanne yake ganin kima, baya ganin mutuncin kowa. Zaka je ka ce kai ita kake so sai ka aure ta.
Kawu, ka yi haƙuri. Ai in shi baya so na, ai yarinyar da mahaifiyarta suna so na. Shi ɗin ne shi ma dai ban san menene yasa hakan yake mun hakan ko hakan yake faruwa ba, kai haƙuri.
To so in yarinya tana son ka, uwa tana son ka, ai ba uwa ce za ta ɗaura ma aure da ita ba, uba ne zai ɗaura maka aure da ita. Ko kaga ita mace tana aurar da ƴarta ne Ga mutum ba tare da uba ba? In kuma ka gani ko kuma ka ji, sai ka gaya mun in ji.
Kawo, ai baka ma san menene ba. Shi fa Malam Bello ba shine mahaifin yarinyar nan ba. Mahaifiyarta wadda Malam Bello ya aura ita ta zo da yarinyar cikin gidan. Agola ce yarinyar, ba yarsa ba ce.
To duk da haka sai ka je ka nemi uban yarinya asali, ka je ka neme shi kamar inna uwar take so, yar take so, take son ka, to sai ka nemi so wajen wannan uban nata, tunda shi ba yarsa bace, kaga ya fi shi iko akai.
Ba matsala.
Tura. Tunda kun fuskanci juna, sai ka gaya min, sai in je in sadu da ubanta. In ka gaya min unguwar da gidan, sai in je mu tattauna da shi. Duk abin da ake ciki shikenan.